To madalla, yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Shin ko kin san hanyoyin da zaki bi don kare kanki da sauran iyali daga cutar typhoid? To ku biyo mu cikin shirin domin samun cikakken bayani daga bakin masana a fannin kiwon lafiya. Cutar zazzaɓin typhoid cuta ce da ke barazana ga rayukan al'umma wanda ake ɗauka ta hanyar wata ƙwayar cuta da ake kira Salmonella typhi. Kuma ana kamuwa da cutar ne ta hanyar cin abinci da shan ruwan da ya gurɓata da ƙwayar cutar, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. To abokiyar aiki na Amina Sahal Ɗantata na ɗauke da ƙarin bayani.
Wasu alƙalma da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar sun nuna cewa zuwa shekarar 2019 akalla mutane miliyan 9 ne ke kamuwa da cutar, yayin da 110,000 ke rasa rayukansu duk shekara a faɗin duniya. Hukumar ta ƙara da cewa cutar ta typhoid ta fi aukuwa ne a wuraren da ake da matsalar rashin tsafta da kuma rashin tsaftataccen ruwan sha a birane da yankunan karkara. Alamomin cutar sun hada da zazzaɓi na dogon lokaci, da gajiya da ciwon kai, da samun tashin zuciya da ciwon ciki, da kuma kumburin ciki ko gudawa, in ji hukumar. Haka zalika wasu mutane kan samu ƙananan ƙuraje a jiki, yayin da idan cutar ta tsananta takan janyo wasu matsalolin kiwon lafiya da kuma rasa rai. Sannan yara ƙanana da al'ummomi da ba sa samun ruwa mai tsafta da yanayi mai tsafta sun fi haɗarin kamuwa da cutar. Wasu rukunin mutanen da hukumar ta ce suna fuskantar barazanar kamuwa da cutar su ne matafiya zuwa ƙasashen da ke samun annobar cutar a kudu da hamadar Sahara da wasu ƙasashen da ke nahiyar Asiya. WHO ta ce baya ga waɗannan ƙasashe, matafiya kan fada cikin haɗarin samun cutar zazzaɓin typhoid saboda wurin da suka bakunta bai kai tsaftar wuraren da suka saba zama ba. A shekarar 2017 ne hukumar ta amince da wasu nau'ukan rigakafin cutar typhoid guda biyu waɗanda tuni ƙasashen da ke samun annobar cutar ke saka ta a cikin jerin rigakafin da ake yi na yau da kullum. Ta ba da shawarar cewa za a iya yin rigakafin cutar ga yara waɗanda suka haura watanni 6 a duniya zuwa manya masu shekara 45 zuwa shekara 65 a duniya. Sai dai ta ce matafiya su kiyayi cin abinci ko ruwan da ya gurɓata domin kaucewa kamuwa da cutar, ko da kuwa sun yi allurar rigakafin, domin ba ta bayar da kariya 100%. Hukumar lafiya ta bayyana cewa typhoid cuta ce da ke da magani, sai dai wani kalubalen da ake fuskanta shine bijirewa magunguna da cutar ke yi, musamman ƙwayar cutar Salmonella typhi da ta sauya halitta, lamarin da ke janyo sarƙaƙiya da kuma kashe maƙudan kuɗaɗe wajen neman magani.
To a yayin ziyarar da shirin Lafiya Zinariya ya kai jihar Gombe da ke arewa maso gabashin Najeriya, na samu zantawa da wata likitar yara kan cutar zazzaɓin na typhoid. Dr. Fatima Usman ta yi min ƙarin bayani kamar haka.
Ita dai cutar typhoid cuta ce wadda ake samunta ta hanyar ci ko sha abin da yake ɗauke da ƙwayan cutan. Misali, ka ci abinci da yake ɗauke da ƙwayoyin cutar typhoid, za ka kamu da cutar typhoid. Ka sha ruwa da yake ɗauke da ƙwayan cutar typhoid, za ka iya kamuwa da cutar typhoid. So ita cutar typhoid tana iya bayyana a hanyoyi daban-daban. Tana iya ta fito ta hanyar watakila ya zo gudawa, amai ko kuma ciwon ciki kaɗai. Sannan wani lokacin yakan fito da zazzaɓi, wato zafin jiki. Ita cutar typhoid idan ta shiga jikin ɗan adam, zaka iya kana ɗauke da cutar ba tare da kai yayi maka illa ba, sai dai zaka iya ba wa wani, shi kuma zai iya cutuwa ta wannan hanya.
Shin ita cutar typhoid cuta ce da take yaɗuwa ke iya ɗaukanta?
Eh to, cutar typhoid tana cikin cututtuka da muke cewa infectious diseases ko kuma transmissible diseases, yana iya yaɗuwa a al'umma.
Shi ana samun shi ne duk abin da zaka ci. Muna iya wani lokacin ma mu ce duk wanda ka gani da cutar typhoid to alamun ya ci kashin wani ne, saboda ai shi cutar typhoid yana fita a bayan gida ne. So duk inda bayan gidan mai cutar typhoid ko kuma wanda yake ɗauke da kwayan cutar ba ma tare da yana jinyar ta ba ya taba abinci ko ruwa na al'umma ko na wanda zaka sha, zaka same shi a jikinka, kuma zai iya cutar da kai depending on yawar abun da ka ci. In kaɗan ne ba lalle ya cutar ba, in mai yawa ne a cikin wannan abun da ka ci ɗin zai cutar da kai, zai iya kuma kawo cutar. To kin ga duk inda mai shi yayi bayan gida ya taba abincin wani, yana yaɗuwa a tsakani kenan.
Shin akwai wasu abubuwan da za su iya janyo cutar typhoid?
Ita dai cutar typhoid ta wanda ake samu a ɗan adam an fi samun shi a cikin abinci da ruwa. So abubuwan da za su iya kawo cutar typhoid ya same ka cikin sauƙi, wato muna ce musu risk factors kenan. Akwai cin dabba wadda bai nuna sosai ba. Misali, yana an tabbatar da cewa a cikin kaji da tsuntsaye dai da muke ci na yau da kullum, cutar typhoid tana wanzuwa a tsakaninsu. So yana da kyau duk inda za a ci naman dabba kamar tsuntsu, kaza, ya dahu mai kyau, saboda shi tafasan abinci ko dahuwa yana kashe wannan ƙwayar a ciki. Sannan haka zalika kwai, duk abin da ya shafi kwai, harkan madara daga shanu, shi ma yana da kyau su yi dahuwa mai kyau. Sannan ganye da muke ci na yau da kullum, wanke shi da kyau yana rage wannan cutar, saboda ai musamman kayan lambu ana samun gurɓata da bayan gidan ɗan adam, tunda lambu ai mun sani bayan gida yana nan. So duk inda akwai bayan gidan ɗan adam kuma za a iya samun wannan ƙwayoyin cuta. Sannan cin misali irin su kankana da waye da ake samu a gefen titi wanda an riga an yanka, ba kai ka yanka ba, su tsaftan ba za ka tabbatar da shi ba.
Wani lokaci za ki ga masu cutar typhoid haka suna maganan tsananin ciwon ciki. Shin me yasa haka?
Eto, ita cutar typhoid ɗin hanyar shiganta jikin ɗan adam ta hanyar, kamar yadda muka ce, hanyar abinci ne. Hanyar abinci kuma in ya shiga ciki zai je. So inda take fara aikinta na wanzuwa a jikin ɗan adam a cikin ciki ne. So duk wani sinadarai da za ta yi amfani da shi na karya garkuwan jiki har ta samu ta yaɗu ta je jini ta kawo su zazzaɓi da waye, daga ciki yake farawa. So shi yasa wani lokacin zaki ga ana mai farin cutar typhoid zai ta maganan ciwon ciki ɗin. Sannan ita in ta shiga cikin ciki ɗin za ta yaɗu ga sauran kayan ciki. Misali, takan iya shiga hanta. Wani lokacin zaka ga mai cutar typhoid har da hanta ya dan kumbura. Sannan tana iya shiga saifa, saifa zai iya dan kumbura. Sannan hanji, musamman a hanji kuma idan ta yi ƙarfi ko kuma ta samu garkuwa ba mai ƙarfi ba ko kuma jiki mai yunwa, takan iya har silan hujin hanji. So idan hanji ya huje, ciki zai kumbura, zai yi ciwo.
To kamar wasu kan ce suna fama da zazzaɓin cizon sauro kuma sai su ce akwai zazzaɓin typhoid. Shin me yasa waɗannan wani lokaci cututtukan ke tafiya tare?
Zazzabin cizon sauro da shi zazzaɓin typhoid ɗin cututtuka ne wanda sun fi ƙarfi a ƙasashe marasa ƙarfi, kamar misali ƙasa irin ta Najeriya. Sannan kuma zazzaɓin cutar typhoid da shi kuma zazzaɓin cizon sauro suna da alamomi da yawa wanda suke kama da juna. So idan ba gwaji kai ka tabbatar ba, ba za ka san wanne kake ɗauke da shi ba, saboda alamominsu suna kama da juna.
To kamar yanzu aka kawo mai cutar typhoid a asibiti, waɗanne matakai kuke ɗauka na bashi kulawa?
Eh to, shi mai cutar typhoid na faɗa miki da fari zai iya zuwa da alamomi ba iyaka. Misali, zai iya zuwa da su ciwon ciki ɗin, akwai zafin jiki, akwai kuma su amai, gudawa, duka sukan iya zuwa da shi. Wani lokacin ma mutum zai zo da hujewar hanji ne. To kamar yadda na faɗa, in mutum ya zo da misali hujewar hanji, wannan shi ɓangare daban ne ma, ba ma na likitocin magani ba ne, ya zama ɓangaren likitan tiyata. To amma idan mutum ya zo da ciwon typhoid, ya zo da alamu misali na just ciwon ciki ne ko kuma maganan gudawa ɗin, abin da ake fara yi shine za a yi gwaje-gwaje depending on matakin ciwon a ina ya zo. In ya zo kamar satin farko da fara ciwo ɗin, za ka iya ɗaukan jini, akwai abin da muke cewa blood culture. Za ka yi gwajin, za ka iya ganin ƙwayar cutan a ciki, sannan ka san maganinta, sai ka ɗaura mutum a kan shi. Sai kuma za a iya ɗaukan gwajin fitsari, ita ma ƙwayar cutan tana iya fitowa a Fitsari daga sati 2 na cuta. Sannan ana iya ɗaukan gwajin bayan gida, shi ma zai iya nuna ƙwayar cutar a ciki. Sai kuma abu mafi inganci shine ana iya samun wannan a wurare da suka bunƙasa a kiwon lafiya, shine ɓargon ƙashi. Ita cutar typhoid ko da ta ɓuya a jini da fitsari da ba ta ɓuya a ɓargon ƙashi. To amma saboda yanayin yadda ake ɗaukan ɓargon abu ne mai wahala, sannan kuma abu ne mai tsada, ba mu cika yin shi ba gaskiya a wannan ɓangare namu. Sai kuma shi maganan treatment na typhoid, akwai magunguna wanda ya zo ya tabbata an gwada ma an tabbatar su suke maganin ƙwayar cutar typhoid.
Waɗanne ne muhimman matakai na kariya daga cutar typhoid?
To yana da kyau a tsaftace abinci, in ganyayyaki za a ci da kayan lambu a wanke su da gishiri mai kyau, ruwan kal a wanke kayan lambu da shi da kyau. Sannan kuma ruwan sha ya zama na in har babu yadda za a yi a sa sinadaran tace ruwa, ya zama ruwa ya yi tsafta, a tafasa shi. Duk sanda za a yi amfani da ruwan sha a tafasa, sai a tace, a sa a robobi masu murfi, a killace shi. Sannan kuma in an kwan biyu, roban da ake ajiye ruwa a wanke shi a gyara, ko randan ruwa zan ce ba. Sannan kuma abu na biyu shine bai zama na bayan gari in za a yi shi a cikin bayi, ba wai bayan gida a cikin lambu da gonaki da waye ba, saboda duk bayan gidan da aka yi ya dawo cikin abincin mu ne muka cutu. Sannan wanke hannu da sabulu, saboda wanda su suke ɗauke da ƙwayoyin cutan ba su ma san suna ɗauke da shi ba, za su iya yaɗa shi a cikin abinci. Sannan akwai abin da muke cewa screening, wanda suke kula da maganan abinci. Duk wanda zaka ɗauka a harkan abinci, ko irin masu ba da abinci a makarantu ko a gidan abinci dai, duk wanda zaka ɗauka kasan kuma zai zo ya taɓa abinci, yana da kyau a yi mishi gwaje-gwaje a tabbatar baya ɗauke da wayannan ƙwayoyin cutan, ko da sanin shi ko ba da sanin shi ba. Sannan akwai wurare da yanzu akwai rigakafi, ana kuma iya amfani da shi na cutar typhoid, amma dai har yanzu bai iso mu ba gaskiya.
To da haka shirin Lafiya Zinariya na wannan makon zai da sa'aya, sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yarda Allah. Amma kafin sannan kuna damar sake sauraron shirin a duk lokacin da kuke so idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com, kuka latsa shirye-shiryenmu na rediyo a cikin shirin hantsi na ƙarshen mako. Haka kuma za ku iya lalubo shirin Lafiya Zinariya kan maudu'in da kuke so a shafin matambayi baya bata na Google. Sannan kada ku manta za ku iya aiko mana tambayoyinku, musamman waɗanda suka shafi kiwon lafiyar mata da ta yara ƙanana, ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko ta Instagram ko kuma ta shafinmu na X. A madadin abokiyar aiki na Amina Sahal ɗan tata, ni Habibu Adamu don shirya na gabatar ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.